Tasbihi shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga kowace irin tawaya da kowane irin aibi, kuma ta kowace fiska. Allah ya siffanta da kamala sakakkiya, cikakkiya ta kowace fiska. Allah ba shi da tawaya, ba shi da nakasa, ba shi da aibi ta kowace fiska. To tasbihi shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga kowane irin aibi kuma ta kowace fiska aka jingina mishi wannan aibi. Jama'a mun fahimta? Umurni ne wurare da yawa a cikin Alkur'ani game da tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Allah ce sabbihi isma rabbikal a'la, ka tsarkake Ubangijinka, ka tsarkake Allah ta hanyar ambatonsa da sunayensa mafiya tsarki da kuma ɗaukaka. Ka tsarkake shi, ka tsarkake sunayensa, ka tsarkake dukkan abin da ke alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihi yana daga cikin manyan ibadu wadda ke kusantar da bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Tasbihi yana daga cikin manyan ibadu wadda ke kusantar da bawa da Ubangijinsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ya ce waɗansu kalmomi ne guda biyu. Waɗannan kalmomi sauƙaƙa ne a harshe a wajen faɗansu. Suna da nauyi a mizani, suna nauyaya sikelin bawa a ranar awo. Idan mutum ya samu tasbihi masu yawa, to insha Allah ya samu tsira a gaba ga Allah. Yana daga cikin ayyukan da suka fi nauyaya sikelin bawa ranar alkiyama shine tasbihi da bawa yake yi domin tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, shine thaqilatani fil mizan. Suna da nauyi a cikin mizani waɗannan kalmomi guda biyu. Babban, annabi ya ce habibatani ilar Rahman, ababan soyuwa ne a wajen Allah. Wato na daga cikin abin da Allah ke so yake ƙauna shine ya ce ana tasbihi, ana tsarkake shi. Saboda haka duk lokacin da zaka dukufa domin yin tasbihi, a lokacin kana wani abu ne da Allah yake so, insha Allah kai ma zai maka abin da kake so. Shi yasa mala'ikunsa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yusabbihuna al-laila wan nahara, suna tasbihin dare da wuni, la yafturun. Allah ya ce ba su kosa. Jama'a muna fahimta? Tasbihi aiki ne wanda ke sa bawa ya samu kusanci a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kuma cewa kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi waɗannan kalmomi guda biyu na tasbihi, Allah na son su. Ka tuna, yana daga cikin abin da za ka yi domin Allah ya so ka, don me kai ma kana yin abin da Allah yake so. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Da yawa cikin Alƙur'ani tasbihi kan biyo bayan kore wani aibi da aka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mattakada Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riki ɗa ba, ya ce kuma babu wani abin bauta tare da shi, ba wani Allah da yake tare da Allah. Allah sai ya ce idan inda kuma akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abin bauta, ma'ana kowane Allah da ya tafi da abin da ya halitta, ma'ana da ya keɓance kansa da abin da shi ne ya mallaka, wala ala Ba'dhum ala ba'din. Allah ya ce kuma da sashi yayi mamaya masashi. Subhanahu wata'ala amma yushrikun. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah daga abin da suke tarayya ma Allah da shi. Wa ma kana ma'ahu min ilahin. Allah ya ce babu wani Allah, ni ni ɗaya ne. Idan Allah ya ce inda kuma akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowa ya janye nashi. Idan wannan yayi doka ma waɗanda ya halitta, to wancan sai ya fidda wani tsari daban da na wannan. Ganin tafiya ake a tsari ɗaya ya nuna wanda ya abin shi shi ɗaya ne. Jama'a, mun fahimta? Idan wannan Allahn da ya halicce mu, mata idan suka ɗauki juna biyu suna haife cikinsu a wata 9, to wancan shi kuma wadda ya halitta daban, sai su kuma ya ce su dinga aihuwa a wata 3. Allah ce da tsarin ya canza. Haka ne ko ba haka ba? Idan wannan da ya halicci waɗannan da kunnuwa bibbiyu, wancan in ya zo halittar nashi sai ya musu hurhudu ko uku uku. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce inda mu biyu ne, da haka zai dinga faruwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Mattakadha Allahu min waladin. Allah ya ce Allah ba shi da ɗa, bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma ba wani abin bauta tare da shi. Idan inda kuma akwai, la zahaba kulli ilahin bima khalaqa, da kowane abin bautan ya tafi da abin da ya halitta. Idan wannan ƙasan Allah kaza ne ya halicce ta, ya ce su yi aiki da Qur'ani da Sunna, to wancan kuma sai ya ce su yi aiki da constitution. Jama'a, mun fahimta? Wala ala ba'dhum ala ba'din. Allah ya ce kuma inda mu biyu ne ko mun fi biyu, to da ɗaya sai ya so ya danne ɗaya, ya zama ɗayan kawai ake ji. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga da yake kore aibi ne da na ƙasa, sai aka shigo da tasbihi game da abin da mushrikai suke haɗa Allah da wani akan shi. Jama'a, muna fahimta? A wani gu ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Sake aya.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun, inda a ce cikin sama da ƙasa akwai waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, akwai waɗansu alloli illallahu ba Allah ba, lafasadata. Allah ce da sama da ƙasa da sun rikici. Jama'a, mun fahimta? Da an dinga rikici tsakanin waɗannan alloli ko ababen bauta koma bayan Allah. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. To duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala aka jingina mishi wani aibi ko wata naƙasa, sai ya kore, to sai a zo da tasbihi domin tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Jama'a, mun fahimta? Ya tsarkaka, tsarkaka ta kowace fiska. Ba a jingina mishi tawaya, tawaya ta kowace fiska. Me yasa? Saboda tsarkakakke ne da yake da cikakkiyar kamala kuma ta kowace fiska.